أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallacin albarka Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 9 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 3 ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, ina ga satin da ya wuce kamar akwai hadisi ɗaya da ba mu karasa ba, babu ma ja'a fi suwari wat tamathil. Akwai hadisin wa haddathani Malik an-Nafi' an al-Qasim bin Muhammad an Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam annaha ishtarat numruqatan fiha tasawiru. Nana Aisha radiyallahu anha ta siyo wani dan ƙaramin filo, ƙaramin filo hakan nan shake ce numruqa. Ina irin kama abin da idan direbobi suna tuƙi suke dan ajiyewa a sit suna zama akai, dan ƙaramin filon nan shake ce numruqa. To ta siyo dan wannan dan ƙaramin numruqa din fiha tasawir, a jikin wannan dan ƙaramin filon akwai zane-zane na dabbobi a jiki. To dama ta siyo ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama ala albabi falam yadkhul. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo bakin ƙofar daki ya hango wannan dan ƙaramin filon da yake ɗauke da wannan zane-zanen na dabbobi masu rai a jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tsaya a bakin ƙofar daki, bai shiga cikin ɗakin na Aisha radiyallahu anha ba. A riwayar Bukhari ma yake cewa waja'ala yataghayyar wajhuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai canza fiskar sa, kawai nuna mata dai alamar cewa akwai abin da ta yi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai so. An gane, canza fuskar sa, taghayyar wajhuhu, fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta canza, yana mata cewa bai ji daɗin abin da ya gani a cikin ɗakin ba. Da haka fa'arafat fi wajhihil karahata. Nana Aisha da ta daga kai ta ga fuskar Maki sallallahu alaihi wasallam ta canza, alama dai akwai abin da ya bata Annabi sallallahu alaihi wasallam rai. Da ta ga wannan cewa manzo Allah akwai abin da ran shi ya ɓaci, wa qalat, sai ta ce ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, atubu ila Allah wa ila rasulihi, ina neman gafara, ina neman afuwa, ina neman rangwame daga ma'aikin Allah da kuma Allah madaukakin sarki, ina neman afuwar Allah da afuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Famadha aznabtu, tace ya manzo Allah wani laifi na yi? Tunda na ga ka canza fiska to na san wani abu ne wanda ba kai aka bata wa rai ba, zai zanto wani abu ne da ya shafi Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan kansa shi shaksiyarsa dan adam in ka masa abu manzo Allah baya ɗaukan mataki, ran shi baya ɓaci, mai afuwa ne ƙwarai da gaske. Kaga ya canza rai, ya canza fiska ko ran shi ya ɓaci, to abin ya shafi wani abu na addinin Allah. Wannan yasa malamai suke cewa mutum yakan iya tuba daga dukkan zunubansa ba tare da ma ya keɓe wani zunubi na musamman ba. Yanzu kaga a nan ba ta ce ya manzan Allah wani laifi na yi ka yafe min akan laifin da na maka a yanzu ranka ya ɓaci, ba ta faɗa haka ba. Sai ta ce ina neman gafarar Allah da gafarar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan ta nemi gafara na dukkan zunubanta ba tare ta keɓe wani zunubi na musamman ba. Shi yasa malamai suke cewa ana so dan adam idan zai tuba zuwa ga Allah ya tuba ga Allah ga dukkan zunubansa ba ma sai ya keɓe wani zunubi na musamman. Aka ce astaghfirullah wa atubu ilai. Ko da kuwa akwai zunuban da kai daban-daban, ana so kai musu jimilla gaba ɗaya ka nemi gafarar Allah madaukakin sarki, saboda baka san wanne ne akan shi Allah sarki zai azabtar da kai ba. Wanda kai tunanin Allah madaukakin sarki zai maka afuwa akai, to Allah kuma in ya so sai ya ce to shi akan wannan din zai azabtar da kai. Wanda kai tunanin kuma akai Allah zai azabtar da kai, ya ga dama sai ya ce to ya yafe maka. An gane, ganin daman sa ne yafe wanda ya ga dama, ya azabtar da wanda yake so. Imam At-Tayyibi Yake cewa akwai wani abu da muka gani a nan game da rayuwar Nana Aisha radiyallahu anha, shine mace ce wadda tana da kula akan mijinta. Kaga in ba macen da take sa hankali take kula ba, wata mace dan fuskan mijinta ya canza ba za ma ta ma kula ba. Kuma sannan idan ta ga wani abu na canji ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wuri take ganewa. Sannan kuma take nuna mana cewa ana so matar aure daga lokacin da ta ga fuskan mijinta ya canza, ko yanayin da mijinta ya saba saki mata fuska, ya saba saki mata jiki ya canza, ko ta ga wata alaka ta canza tsakaninta da mijinta, to kada ta sha kanshi ta ce in ya ga dama zai haƙura ya yafe ya dawo da kanshi ya roƙe ni ya bani haƙuri mu zauna. To me na masa? Ni ban ma san me na masa. A ko ba ta sani ba, malamai suka ce dogaro da wannan abin da na Aisha ta yi, ana so ita matar ta ɗauki laifin ta ɗaura wa kanta, dan arrijalu qawwamuna 'ala nisa, mace ce a ƙasan namiji. Wannan yake nuna cewa ta san kanta ita matar aure ce. To nan kuma take cewa ya manzo Allah, wani laifi na yi? Malamai suka ce idan mutum ya canza fuska musamman miji, ana so mata ta tambayi mijinta wani laifi ta yi. Tambayar ba wai na ta ƙure mijin ba ne, a dan ta kiyaye gaba kada ta sake, kuma ta san akan me yasa aka canza mata fuska. Ya zaga idan ta ce masa wani ka yafe min, sai ya ce na yafe miki, shike ne suke ta fuska aka ci gaba da mu'amala. Idan ba ta san laifin da ta yi ba, gaba za ta ƙara faɗawa wannan rami. To amma ce ya manzon Allah me na yi? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai ce fa ma balu hadhihi an-numruqa. Manzala ya ce na Aisha, wannan filan me kawo shi ɗakin nan? Me yasa kika shigo da wannan filan ɗakin nan? Me yasa kika kawo filo mai zane-zane? Qalat, tace ya manzon Allah, ishtaraitu halaka, ai ni wannan filan ma da kai na siyawa ma. Kaga ta ma yi ne dan ta burge Annabi sallallahu alaihi wasallam unknowingly, sai zanto kuma kuskure ya faru cikin haka. Ta siya manzo Allah, ai na ma yi ne dan na birge ka, na siyo wannan dan ƙaramin filon ne saboda na burge ka. Da haka na siyo ne, ishtaraitu halaka, na siyo ne domin ka, taqa'udu alaiha, dan ka dinga zama a kanta, ka dinga zama kan wannan filan. Wa tawassaduha, asali ma nake wa tawassaduha ne, sai aka saboda ta'un guda biyu sun sai aka cire ɗaya. Da haka kuma ka dinga kishingida, aka dinga kuma ta da kai da ita, ka dinga zama akan wannan filon, kuma sannan kana ta da kai da wannan filon. Kenan za ka kwanta ka sa wannan filon a ƙasan kanka, sannan idan za ka zauna ka dinga zama a kai don ka ɗan ji laushi laushi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata inna ashaba hadhihi suwari. Manzo Allah ya ce lalle masu zana wa'annan surorin, wadda suka zana wa'annan dabbobin da ke jikin wannan filan, yu'azzabuna yawmal qiyamati, ran tashin kiyama Allah madaukin sarki zai azabtar da su. Allah madaukin sarki zai azabtar da su sanadiyar wannan kwaikwayon halittar Allah da suka yi na yin zane-zane a jikin filo, zane-zanen dabbobi masu rai. Yuqalu lahum, na daga cikin abin da za a kunyata su da su, a tozata su a ranar kiyama, za a ce musu ahyu ma khalaqtum, za a ce ku rayar da abin da kuka halitta da hannayenku. Duk wanda ya zauna ya zana barewa, ya zana zomo da hannunsa, ai kaman ya kwaikwayi halittar Allah ne wajen zana wannan abin. To sai a ce ka kura yadda abin da kuka halitta da hannayenku wajen zana su. Kuma qala, sai ya ce mata innal baita alladhi fihi suwaru, lalle na Aisha gidajen da akwai hotuna, la tadkhuluhul malaikatu, malaikun Allah ba su shiga wa'annan gidajen. Wannan ba ku manta ba, mun yi magana doguwa sati biyu da ya wuce, kafin satin da ya wuce da ba mu yi karatu ba, akan hukunce hukunce abin da ya shafi hoto, magana mai gamsarwa. Babi na huɗu, babu ma ja'a fi akli dabbi, babin da zai karantar da mu matsayin shin damo a musulunci. Damo yana daga cikin dangin reptiles, kenan dangin ɓangaren abin nan kadangaru, an gane ai. Amma sai dai ya fi kadangare girman jiki, jilash ta fi ta kadangare kauri, kuma ya fi kadangare girma, kuma shi idan yana tafiya yana ɗaga jikinsa daga ƙasa, ba irin kadangare da yake tafiya kusan jikin shi na ƙoƙarin taɓa ƙasa ba. Allah ya sa mun gane. A malam masana suka ce, Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar sharhin Muwatta yake cewa galibi ana samun su ne a ɓangaren Yaman sosai, suna da yawa a ɓangaren Yaman da kuma ɓangaren Hijaz. Su ana da damo sosai a ɓangaren Yaman da ɓangaren Hijaz. Ko da ma ku a cikin A Makka akan ɗan samu ɗaiɗaikun su, ba su da yawa sosai sosai, amma a cikin Makka. An gane? Larabawa da ke rayuwa a ɓangaren Yaman da Hijaz suna ɗaukan cin damo a matsayin wani abu, dish ne na musamman. Kenan abinci ne na musamman wadda idan aka dafa damo ko aka gasa shi, yana daga cikin abin da suke matuƙar kwaɗayi, suke son shi. Yana daga cikin special dishes nasu, farfesun damo ko gasasshen damo. Su a wajen su abu ne mai muhimmanci, mai girma ƙwarai da gaske. A sannan bayan nan ana samun su, masana suka ce ana samun su a ɓangaren Afirka da kuma wani ɓangaren Asian countries. Yasa kake ganin ai mu a nan muna da damo ai. Zaka samu duk gidan da aka jima ba mutane a ciki, zaka samu damo sun zo sun yi rami suna rayuwa ciki. Ana samu a African countries da kuma Asian countries. Sannan galibi abincinsu suna rayuwa ne kan ƙwari da kuma ƙanana ƙananan dabbobi. Suna cin ƙanana ƙananan dabbobi, sannan suna rayuwa kan ƙwari ne yawancin su. Yadda ka san dai ƙadangare na rayuwa ne kan ƙwari, to su ma haka suna rayuwa kan ƙwari da kuma ƙanana ƙananan dabbobi. Sannan wani abu da Allah maɗaukin sarki musu shine dukkan ɓangaren familin da ake ci musu familin ƙadangaru da ƙadangare da su wa'annan su damo ɗin, manyan ɓangaren ƙadangaru banda ƙanana irin su tsaka da su ɓera, ba ɓangaren su ba. Ɓangaren su galibi suna yawo ne da rana wajen neman abinci. Sai ka samu da rana zaka na ganin ƙadangaru na yawo, amma da daddare zaka samu sun je sun samu wani ƙarƙashin dutse ko wani tsakanin block da block sun makale. Da daddare ba sa yawo galibi, da daddare ba su ma fiye gani sosai ba, amma da rana a nan Allah barkin sarki ya ba su dama su tsaya su nemi abincinsu sosai su ci. Sannan dukkan kaman shi ɓangaren damon, shi damon karan kanshi suka ce yana canzawa, jikinsa na canzawa da faruwar abu guda biyu. Idan weather ya canza, ana sanyi, yanayin shi zai canza. Idan ana zafi, yanayin shi zai canza. Sannan kuma idan rana ta fito, jikin shi yana ƙara canzawa. Idan rana ta faɗi dare, jikin shi yana ƙara canzawa. Mun gane? Haka Allah ya masa jikin nashi. A lokacin da ake yin sanyi, kamar wannan yanayin da yanzu muke ciki, jikin damo baƙi yake yi, jikin shi zai yi baƙi. Wannan kuma yakan ba shi dama ya samu daman ya ja haske sosai zuwa cikin jikinsa. Amma idan lokacin da ake sanyi ake zafi, jikin shi sai ya yi duhu, jikin shi zai yi duhu. Haka Allah ya tsara jikinsa a lokacin sanyi da lokacin zafi. Shi ita ce kaɗai wata dabba da Allah maɗaukin sarki ya tsara wani abu akan ta da 'ya'yanta, wadda babu wata dabba da take da wannan tsarin sai ita. Idan yanzu damo yana yin ƙwai daga ƙwai 2 zuwa ƙwai har 40. Yana yin ƙwai daga 2 zuwa 40. Sannan idan ya ƙyanƙyashe ƙwansa, ‘ya'yansa da za su fara fitowa, idan suka fito daga cikin ƙwan, fuskar uwarsu za su zo su ɓaɓɓalla, su guggutsira, su ci. Shine farkon abincinsu a duniya. Sai sun ci wannan ɓawo-ɓawon na fuskar mahaifiyarsu. In suka ci shine farko abin da zai ki fara shiga cikin cikinsu. Sannan sai su fara zuwa kuma su da neman abinci. Ba sa fara cin wani abinci sun ci fuskan uwarsu. Shi yasa masana suka ce dabbar daman da aka haife su aka kyankyashe su, lokacin da aka kyankyashe uwarsu ta mutu ko uwarsu ba ta nan, ba sa iya rayuwa, saboda ba za su iya cin wani abu ba sun ci wannan fuskan mahaifiyar ta su farko, sannan su ci gaba da cin wani abinci kuma daban. Sannan a rayuwarsa baya shan ruwa. A Zarƙani yake cewa innahu la yashrabul ma, baya shan ruwa. Galibi idan ya ji yunwa, in ya ji ishirwa, abin nan daga jikin atmospheric air, iskar da yake zuƙa zuwa jikinsa ne yake samun iska da oxygen da wani content na ruwa. To a jikin namansa yake tsatso ruwan da zai amfani da shi a jikinsa. In ya ji kishirwa kawai naman jikin shi ne zai tsatso mai ruwa, sai ya kawo masa cikin cikinsa, sai ya ji ya wadatu da ruwa. Kuma daga nan kuma cikin jikin kuma zai ci gaba da ƙara ɗauka daga iska, kuma zai dinga jan hydrogen da oxygen da zai dinga zama compound na ruwa a jikinsa. Haka Allah ya yi shi. Eh, sannan a cikin ɓangaren dangin ƙadangaru da suke rayuwa a ban ƙasa, su damo, su ƙadangare, su an gane, babu dabba da take tsawon rayuwa irin ta.
Malaman musulunci kamar Zarqani yake cewa an taɓa samun lifespan ɗin shi, rayuwarsa yana yin adadin shekaru ya kai 700 a duniya. Eh, 700 ba, damo yana yin shekara 700 yana rayuwa. Da haka za ka yi samun wani damo wadda yanzu yana rayuwa amma tsoho ne, ya kai shekara 700 bai mutu ba. Eh, ya kai shekara 700 bai mutu ba. Kuma sannan girmansa yana girma, yana girma ne kaɗan kaɗan. A duk shekara ɗaya bai wuce santimita 2 yake ƙarawa. Eh, an gudanar da wani bincike a Morocco akan damo da yake suna da damo sosai sosai a Morocco. An gudanar da wani bincike a Morocco, sai aka taskace dammai, jam'in damo. Yawwa, to sai aka taskace su, sai aka auna duk shekara nawa suke karawa, sai aka ga a shekara bai wuce su kara santimita 2, duk shekara bai wuce santimita 2. Wani ne ma da aka samu wasu ɓangaren su sukan kara santimita 2 da wasu ɗan incina kaɗan akai hakan nan, 2 point wani abu centimeters. Da aka ba su girma irin shi yasa kake ganin zaka samu wani mai shekara 50 amma ka gan shi kwarkwatsayin shi bai wuce hannu ba. Wani mai shekara 60 ka gan shi bai wuce haka ba. Wani mai shekara 30 ka gan shi tsawon shi bai wuce dangal ɗaya ba hakan nan. Da haka girman su ba sosai sosai ba. Shi yasa kana ganin wani a ce maka shekarar shi 50 amma ka gan shi gashi nan bai wuce. Kuma sannan ba za ka gane tsufan su a hakan su ba. An gane? Saboda suna canza fata, kamar da ka san a maciji yana sabula fata. Na'am? Eh, hawaini, aiwa hawaini ma tana canza fata. Maciji ma na sabula fata. An gane? In ya zo zai sabula fatar sa, zai samu itace ne sai ya kafa fatar da yake so ya cire, sai ya ja jikin shi, sai waccan da ya soka a jikin itacen sai ta ɗaye ya bata a jikin itacen sai ya wuce. Haka Allah ya tsara rayuwarsu su kuma. Kai, shi yasa Allah madaukin sarki yayi halittu kala kala. Hadisi na fari: حدثني مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن سليمان بن يسار أنه قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت ميمونة بنت الحارث فإذا ضباب فيها بيض. النبي صلى الله عليه وسلم وترانا يا شغو gidan Maimuna al-Hilaliya, Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya Ummul mu'minin. Mazala sai ya tarar da wasu dammai, bayan damman kuma da kuma ƙwayayen damman an kawo domin ci. Ga dammai na an kawo da kuma ƙwayayen su, ana so ai farfesun su a cinye. Wa ma huwa Abdullahi ibn Abbas, tare manzo sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi dan Abbas. Kaga Abdullahi dan Abbas dan Lubabatu Sugura ne. An gane? Dan ƴar uwar ita Maimunan ne. Da haka manzo Allah, kaga shigowar manzo Allah gidan Maimuna da Abdullahi dan Abbas, kaga ya shigo gidan Muharram, ya shigo da shi gidan Muharram yarsa ne ko? Saboda kaga ai ƴar dan ƴar uwarta ne Lubabatu Sugura. Wa Khalid bin Walid, da kuma Khalid bin Walid. Faqala, manzala sai ce min aina lakum hadha? Manzala ya ce ku kuma ta ina kuka samu wannan damman, wannan damomin da kuma ƙwayayen su? Faqala, sai riƙe cewa ahadatu li ukti, ai ƴar uwata ce ta bani, Huzailatu bintul Harith, ƴar uwata Huzaila bintul Harith ta bani. Faqala li Abdullah ibn Abbas, manzala sai ya ce Abdullah dan Abbas wa Khalid ibn Walid da Khalid ibn Walid, manzala sai ya ce musu kula, ku ci, ku ci. A riwayar Sahihain suke cewa, take cewa ƴar uwata ce Ummu Hafid bint al-Haris ta bani wannan damman da wayannan ƙwayayen. Ta kawo kyautan damo-damo da kakide da cikui da wayannan damman gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tace gashi nan kyauta ta kawo gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Man sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wannan kitsan abin kakidan, ya ɗauki cikwin ya ci, ya bar daman ya ce ku ciku. To shine a nan take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Abdullahi dan Abbas da kuma Khalid bin Walid ku ci. Shikenan faqala, sai suka ce awala ta faqala awala ta'kulu anta ya rasulullah? Suka ce ya manzo Allah, kai ba za ka ci ba ne muka kace mu ci, ba za ka ci ba ne? A wata riwaya ma da suka ci, da za su cin, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan akwashin nashi da aka zuba masa cikin ya ci, akwashin nasu ya mi akwashin nasa ya miƙa musu ya ce ku zuba naman daman a cikin wannan akwashin nawa ku ci, babu matsala. Suka ce kai ya manzo Allah ba za ka ci ba? Faqala, sai manzo Allah ya ce inni tahduruni min Allah hadira. Manzo Allah ya ce ni akwai wadda suke zuwa min daga Allah wadda ku ba su zuwa muku. Diya daga cikin malamai suka ce yana nufin mala'iku, mala'ika Jibril da ke masa wahayi. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamatar da cin albasa Ya kyamaci da cin tafarnuwa saboda mala'iku suna zuwa masa yana gana da su, da haka kuma ta ta'azza, mala'iku suna cutuwa da duk abin da Adam yake cutuwa da shi. Yadda ka san idan ka ji warin tafarnuwa ba za ka so ba, idan ka ji warin albasa ba za ka so ba, to hakan nan ma mala'iku ba su san warin albasa, ba su san warin tafarnuwa. To haka wannan daman shi karan kanshi malamai suka ce yana da wani karni irin nashi, naman suna da wani karni irin nashi. Shi yasa manzo Allah ya ce a'a, ni akwai wanda suke zuwa mun wanda ba sa zuwa muku, kuma za su ci da wannan karnin naman daman idan na ci shi. Faqalat Maimuna, Maimuna take qalat Maimuna, Maimuna take cewa anusqika ya Rasulullahi min laban indana. Tace to ya manzo Allah, to ai bayan naman daman akwai ma madara da aka kawo mana, mu baka madarar ka sha. Qala na'am, annabi sai ya ce eh. Fa qala na'am, manzo Allah sai ya ce ba matsala, ku bani madarar in sha. Falamma shariba, lokacin da manzo Allah ya sha wannan madarar, qala sai ya ce min aina lakum haza? Manzo Allah ya ce ina kuka samu wannan madarar kuma? Qala fa qalat, sai take cewa ahadattu li ukhti Huzaila, ai shi ma wannan madarar yar uwata Huzaila ce ta bani. Fa qala Rasulullahi, sai manzo Allah sai ce kai wannan akwai kirki, ta baki damu, ta baki ƙwayayen damu, ta baki madara, ta baki cikui, ta baki kakiri, dai ta kadai. Manzo Allah sai ce ara'aitiki jariyataki allati kunti ista'amartini fi itqiha, ina wannan baiwar taki wadda kika nemi shawara ta cewa kina so ki yanta ta ɗin nan, atiha uhtaki. Mazala ce ki ɗauka ki ba wa ƴar uwarkin nan Huzaila din, wasili biha rahimiki, da haka sai ki sad rahimaki, da haka da wannan sai zanto kin sadar da zumunci tsakaninki da ƴar uwarki. Duk ma gashi tana baki ababai da ta sadar da zumuncin ta zuwa gare ki, to ki ma wannan baiwar taki ki ɗauka ki bata dan ki sadar da zumuncin ki zuwa gare ta. Tara'a alaiha, na san za ta kula da wannan baiwar taki ƙwarai da gaske, za ta bata duk kulawa take buƙata. Fa innahu khairul laki, manzo Allah ya ce ai yafi miki alkhairi akan ki je ki ɗauka ki ba wa wata wadda ba yar uwarki ba. Sai ya zanto yanzu a nan idan kika bayar kin samu lada guda biyu, ladan sadar da zumunci da kuma ladan ba da kyauta, kuma zaki sake kulla alaka mai ƙarfi tsakaninki da yar uwarki, kamar ita ma take so ta ga ta taimaka miki. Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar kan faqra ta 41744 ya kawo wata kissa daga Sabit ibn Wadi'a, yake cewa wata rana mun tafi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka muna cikin tawagar sojojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka je muka farauto da mu. Ka sai da ana tafiya yaƙi akan nan samu matsalar yunwa, to da yake mun dan samu waje mun dan yada zango, kawai sai muka fita farauta. Cikin taimakon Allah kawai sai muka samu damu. Da muka samu damu, kafin ma mu kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka yayyanka su, muka gasa wayannan damaman. Da muka gasa su, sai muka kawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka mika mishi, muka ajiye masa a gaban sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wani kara, sai yake ƙirga yatsin daman, yana kirgawa, yana kirgawa, 1 2 3 4 5 6, yana ta kirgawa. Sai suka ce ya manzo Allah ka ci mana. Manzo Allah sai ya ce ya ce akwai wasu al'ummu cikin Banu Isra'ilawa wanda sun fi satar da Allah. Allah maɗaukin sarki ya shafe halittarsu, ya maida su dabbobi. Allah ya ba mu labari ma akwai da aka maida birrai ba? Yawwa, min miqrarata wal khanazira wa bar tawut. Akwai da aka maida birrai, akwai da aka maida aladu. Da haka akwai halittu cikin Banu Isra'ilawa da Allah maɗaukin sarki ya shafe su a ban ƙasa, ya canza halittar ta koma ta wasu dabbobi. Manzala sai ce daga cikin dabbobin ban san wa'anne ne aka shafe halittun Banu Isra'ila aka maida su wasu sassan dabbobin ba. Mai yiwa, wallahu alam, zai iya yiwa damo ma na cikin halittun da aka shafe halittun wasu Banu Adaman Banu Isra'ila aka maida su dabbu, aka maida su dammai. Da haka mai yiwa, wala Allah zai iya yiwuwa akwai halittun da aka shafe, akwai mutanen da aka shafe aka maida su damo. Da haka manzo Allah ya ce ban sani ba. To wannan ruwayar sai tana cewa wannan dalilin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kici. Amma a wata riwaya yake cewa kai ni kyamar abin nake kawai gaskiya, ina kyamar sa ne gaskiya, shi yasa kawai bazan ci ba, ina kyamar sa.
Ina kyamar sai sa ko bazan ci ba. Wa dasani Malik an Ibn Shihab an Abi Umama bin Sahal bin Hunayf an Abdullah bin Abbas an Khalid bin Walid bin Mughira annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baita Maimuna zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khalid bin Walid yake cewa ya shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shigo tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gidan Maimuna ta zaujin Nabi, ya shigo gidan matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Maimuna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka shigo gidan. Fa utiya bi dabbin, sai aka zo wa Annabi, sai aka zo musu da dabbin mahanuzin, sai aka zo musu da wani damu gashashe malam, an gasa shi malam. Wata bacin damu a nan? A to ai dama dole ka ci. Ni ban taɓa ci ba. Na? Okay, Musa. Hey wana. To ya nama yake? Masha Allah. Eh, yana da gaba gaba? Na'am. Da shi da zomo ni ban taɓa ci ba. Musa.
Wannan bai san shi ba.
Na malaji? Dab. Dabbin. Eh. Akwai wanda mai suna dabbin na Alaji banda damo? Na? Eh, yau to shine, amma nan ba kadangara ake rufe ba. Da haka sai aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam damo ga shashe, amma kadangaren ma fa mutanen kudu suna ci fa. Eh, akwai wani yamuri ya taba shigowa inda muke aiki lokacin da muke da matu, ya ga to sun saba lokacin da muke cin abinci kadangaru sukan zo su taru. Shi ya kawo aiki za mu mishi kawai da muka fito sai muka ce mishi zo mu ci abinci. Da ya gansu ya ɗage wani iyo ya ɗaura hannu a kai, ya ce this belongs to who? Na waye? Aka ce a ba na kowa ba ne. Ya ce a ba na kowa ba ne. Aka ce ba na kowa ba ne. Ya ce wannan a garin su kana da shi, ai kai gidanka miyar ka lafiya lafiya, ai a garin su farautar kadangaru ake yi, ai ba za ma haka kadangaru har haka, ai kadangaru ma ba za ma su fara zuwa su taro idan za a ci abinci ba, yi kuwa wasu za a yi. Da haka fa hawa ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai miƙa hannunsa zai ɗauki naman gashashshen, bai san naman me ba ne. Fa qala ba'dun niswa, wasu daga cikin matan da suke gidan Maimuna sai suka ce, allati fi baiti Maimuna, wanda suke gidan Maimuna ya suka ce akhbiru rasulullahi bima yuridu an ya'kula minhu. Sai suka ce ku gaya wa manzon Allah fa naman abin da yake so ya ɗauka ya ci, ku gaya wa manzon Allah naman me wannan. Faqila huwa dabbun ya rasulullah. Sai aka ce ai ya manzon Allah wannan fa damu ne, naman damu ne. Wannan yasa Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar yake cewa juzi na 28 yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Inda ya san gaibi ai ba sai an gaya masa cewa naman damo ba ne, kawai da gaibi zai sanin gaibi sai sa ya san naman damo ne. Faqila huwa dabbun ya rasulullah, aka ce manzo Allah naman damo ne. Farafa ayadahu, manzo Allah har ya kai hannu sai ɗauki hannun sai daga. Fa qultu, sai na ce haramun huwa ya rasulullah, haram ne, haram ne naman daman? Faqala la, manzo Allah sai ce a'a ba haramun ba ne, walakinahu lam yakun bi ardi qaumi. Manzo Allah ce sai dai ni a garin mu can inda na fito garin Makka ba mu da shi. Dan kaga asalin manzo Allah idan Makka ne, sai da ya kai shekara 53 sai ne bar garin Makka. Da kaga akwai abin da you are used to it, ka tashi ka saba kuna ci a garin ku. Yanzu misali mu a nan misali, to duk da ma dai mu kaddara misali mu ci abincin kanurai nan da muke da shi misali a ci da layi rayi da layi. Yanzu idan ka kai wa wani dan kudu layi ba zai iya ci ba. Yanzu akwai abincin da zaka samu wani dan kudu yana ci, yanzu misali bai rabe yana cin amala, in ka kawo ka ba wa dan arewa a nan bahaushe barbare zai ji abin yayi wani iri hakan nan, ba zai iya ci ba. Zai ji amala abin yayi wani iri hakan nan. Akwai wata miyar su mai bala'in yauki ɗin nan wadda ake mata wani haka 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 hakan nan kamar a tattare na eh ogbono eh kace ogbono. To ka gani idan yanzu ka ba wani kace ya ci kubewa ma wanda yake yarbarta, balata na ga wata miya ga ana ta kokuwa da ita, ana tona haka, kaga ana ta faɗa da ita kafin a kai baki. To wani kawai sai ga ta yi iriya ba zai iya ci ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, duk da malamai suka ce a cikin garin Makka din akan samu ɗaiɗaiku hakan nan, amma ba sai cikin ƙaryar garin Makka babu shi sosai. Mazala ya tashi a garin da bai saba ci ba. Da haka idan ka je ka aka baka wani abinci, wani zai je tare ka da wani abin, shi na ganin ya ma goma ta arziki.
Wani ya taba zuwa Fatiskum aka bashi me dan waken nan lamba. Ya ga abin shi yayi kamar dan wake, ya ce kai ba zai iya ci ba wallahi alazim. Eh, ai baka saba ba ne ai. Ai sa mun yi karatu a baya, malamai suke cewa idan aka baka abincin da baka saba ci ba, kar ka ci da yawa. System ɗinka bai saba ba, ka ci kaɗan saboda kar cikin ka ya lalace. In kana ci kaɗan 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 har system ɗinka zai saba da abincin, sai ka ci masa irin cin da kake so. Amma an kace bari ka mai cin hauka, to sai kai ka barke da gudawa, kaga matsala sai ta zo ta faru. To shine sai manzo Allah ya ce a'a, can garin mu inda na fito din babu shi. Fa ajiduni a afuhu. Manzo Allah ya ce wannan yasa sai na ji raina yana kyamarsa gaskiya. Raina yana kyamar shi saboda ban saba ci a garin mu ba. Qala Khalid, Khalid sai yake cewa fajtarartu, ni kuma da na ji manzon Allah ya ce baya ci, habba sai na janyo shi gabana, malam yanka nake kawai ina taunawa, fa akaltu kan kace me na cinye shi duka. Ai akwai abin da in wani ya ce baya ci, kai sai ka ce gaba ta kai ka. Eh, dama me za ku ci ku biyu, kai ba za ka ci irin yadda kake so ba. Da haka sai ya ce ba zai ci ba. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzuru, annabi yana kallo na sai ci nake. Annabi mamaki yake, shi yana kyamar abin, ga kuma wani sai ce ke. Wannan yasa malamai suke da wata ka'ida cewa a addinin musulunci kyamar ka ga abu bai sa ya zanto haramun, san ka ga abu bai sa ya zanto halal. Inda kyamar abu na sa Allah ya haramta, da kyamar da manzo Allah yawa da mu da Allah ya haramta da mu. Amma alhalalu, halal shine abin da Allah ya halartar da shi, wal haram ma haramahu Allah. Halal shine abin da shari'a ta halartar, haram shine abin da shari'a ta haramtar. Allah ya sa mun gane. A sannan malamai suna cewa akwai abin da zaka samu halal ne, kuma mutanen ka ma ka tashi kana ci, amma daga baya kuma ran dan adam sai ya ƙi shi. An gane, saboda wani abu da zai faru. Yanzu misali, duk abin da aka maka magani da shi zaka samu ranka zai zo ya kyamace shi. An gane? Akwai bafulatanin da mun san shi baya shan nono, an masa magani da shi. Akwai wanda baya son zuma, an masa magani da ita. Da haka duk abin da aka maka amfani da shi da sunan magani, to sai ka samu ranka zai kyamace shi dan ka sha shi a matsayin magani ne. Da haka sannan kuma a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidansa tare da Khalid da dan Abbas, suka tarar da wasu mata a gidan, malamai suka ce zai iya yiwa kafin a saukar da ayar hijabi ne. Wasu kuma suka ce a'a, zai yiwu an saukar da ayar hijabi ne amma kuma suna cikin sutura cikakkiya, shi yasa manzo Allah ya ba su dama suka shiga gidan. Da haka manzo Allah yana ganin su sai ci suke yi, sai ci suke yi. Wani bawan Allah ya taba siyo kazar gida, yasa aka gyara, sai ka matarsa. Da ka matar shi ta dafa. Kasan kazar gida ba ta da yawa irin na agrikai. Eh, to ya zama yana matuƙar son kazar. To shi bai sani ba, matar tana amarya, bai sani ba unknowingly ashe ta ba ta ma cin kazar gida, tana kyamar kazar gida wai. Saboda kaga tana yawa su kwatami suwaye suwaye. Da ya zo gida sai yake cewa kai, wannan kazar wallahi da na sani ma da biyu na siyo wallahi, ƙwaya ɗayan nan kam ina ganin me zaki ci ma me zan ci. Sai ta juyo mishi kazar duka. Ya ce ah, sai ta matsa gefe, sai ce yaya? Ta ce ani bana cin kazar gida. Ya ce ikon Allah, masha Allah, me komin biredi. Kaga shi gaba ta kai shi a nan ai. Sai kallon shi take ta mamaki take ma ya mutum yana cin kazar gida. Haka na akwai wanda ba su cin agwagi. Akwai wanda ke cin agwagwa nan? Na'am? Na'am. Oh, Alhaji kana cin agwagwa?
Akwai nama.
Kai ma kana cin agwagwa? Waye baya cin agwagwa a nan? Kowa yana cin agwagwa? Ni ma ban taɓa cin agwagwa ba. Na? Agwagwa ba? Amma akwai wani fa duk sallan azumi baya yanka kaza, wallahi agwagi yake yanka a gidan shi. Yace tafi nama.
Akwai nama. Ba sa dahuwa da wuri kuma.
Okay to, na? Ga araho ko? Masha Allah. Wa hadathani Malik an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Umar anna rajulan nada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullahi. Abdullah Ibn Umar yake cewa wani mutumi ya kira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ya ma'aikin Allah, ma tara fi dabbi, me kake gani game da cin damu? Faqala Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce lastu bi akilihi, ni dai bana cin sa, wala bi muharrimihi, kuma ni ba zan haramta shi ba dan Allah bai haramta ba, amma ni din dai bana ci, saboda na tashi mutanen garinmu Gaskiya ba su cin sa, da haka jikina is not used to it, da haka ina kyamarsa kawai saboda ba mu tashi a garinmu muna ci ba. Za mu tashi babu ma ja'a fi amril kilabi, abin da ya tashi ya zo game da al'amuran karnuka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala.